Lahunna fariida, matuƙar ba ku riga kun farlanta musu sadaki sananne ba. Wato an ɗaura aure irin auren da ake kira nikahu tafwid, komai ya samu, ga siga, wakilin amarya ya ce na aura maka wadda nake wa wakilci wance bisa ga sadakin da nan gaba za mu yi bayaninsa ko bayan mun yi shawara mu faɗa maka shi ka biya. Kai kuma ka ce na karɓa, ko wakilinka ya ce na karɓa a madadinsa, jama'a sun shaida, aure ya riga ya tabbata. Kaga babu sadaki, ba riga an san shi ba, amma an yadda akwai shi, ba wai an jefar da shi ba ne ba. To a irin wannan aure an riga an daura, mutum bai riga ya sadu da ita ba, mutum ko bai riga an san sadakin nawa ba ne ba, sai kuma ya ji ya fasa, sai ya ce ya sake ta. Sakin da za ku yi in dan wani abu ne da ya shafi kuna da gaskiya ku saki, ba wai cin mutunci kuka yi ba, a kai ne daga dama ka fasa, in ka ce zaka riƙe ta zaka cuce ta ko zaka zalunce ta. A'a, daga baya ka ga wani aibu wanda bai dace ba, wanda da an koye maka shi ko wani abu daban, sai ka ce kai ka fasa, yanzu ka sake ta. To wannan sakin da kuka yi ba za a ce ba kun taka dokar Ubangiji. Da akwai dalilai da damar da suke sa mutum ya saki. Shine Allah ce la junaha alaikum, babu laifi akan ku ko ma'aurata, in tallaqtumun nisa, idan kun saki mata, ma lam tamassuhunna, matakar ba ku sadu da su ba, aw tafridu lahunna fariida, matakar ba ku riga kun farlanta musu sadaki ba. A irin wannan yanayi me za ku yi? Wa matti'uhunna, ku ba su kyauta ta tamattu'i, kyauta ta kwantar da hankali, kyauta ta lallashi. Wannan kyauta da za ku bayar ba a yi mata iyaka ba a shari'ance. Alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaru. Alal musi'i qadaruhu, wanda ke da yalwa zai bayar da daidai yalwarsa ta dukiya. Mutumin da idan ya bayar da naira 10,000, 20,000 har zuwa 100,000, wannan ba zai sa masa komai ba a cikin dukiyarsa, babu wani damuwa a ciki, to sai ba ta wannan 100,000 din. Mutumin da idan ya bayar da naira 500, naira 1,000 shine iyakacin yinsa, in ya bayar da sama da haka zai kwana a ciki, to sai bayar da wannan 500 din ko ya bayar da wannan 1,000 din. Alal musi qadaruhu, wanda ke da yalwa sai bayar da gwargwadon abin da yake da shi. Wa alal muqtiri qadaru, wanda yake da kamfar hannu, wanda yake talaka mara shi, sai ya bayar da daidai abin da yake da shi. Ina fata an fahimta. Wato ba iyaka. Dukkan mutumin da zai iya bayar da 30,000 ba tare da komai ya ciwon kai a cikin duke so bai ji komai ba, kamar yadda mara shi yake kyauta da naira 5 ne, to lallai ne sai bata 30,000 bayan takarda ta saki kenan. Ina fata an fahimta. Dama sadaki ba a riga an sa shi ba, ballantana a ce sai an bata shi. To sai waɗansu malamai suka ce kyauta ta tamattu'i kadai ana yin ta ne ga matar da aka ɗaura aure da ita bisa ga irin wannan sifa da muka ambata. An ɗaura aure ba a farlanta sadaki ba, kuma miji bai sadu da ita ba a cikin auren, kuma ya zo ya sake ta. To ita ce kaɗai ake wa kyauta ta tamattu'i, haka waɗansu malamai suka faɗa. Amma abin nan da suka faɗa ba su da hujja a kai, domin ya tabbata ga waɗansu matan da an ba su sadaki, an kuma taɓa kusantar su a cikin aure, amma aka kaddara inda za a sake su za a yi musu kyauta ta tamattu'i. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta musu sadaki, da wanda yayi wata sadakin kuɗi, da wanda yayi sadakin ta shine yanci da aka bata, ina fata an fahimta, da wanda Ubangiji ta Allah ya daura auren shi da kansa, Zainab bint Jahsh, an dai farlanta musu sadaki galibin su. Amma tare da haka Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhan nabi qul li azwajik in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Ya kai wannan annabi, ce da matanka, in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha, in dai ado na rayuwar duniya kuke sha'awa, kawa ta rayuwar duniya kuke so, ba zama na addini ba, ba zama na haƙuri a gidan annabta ba, yau da akwai gobe babu, in dai ado kuke so ku wataya yadda sauran suke watayawa, fata'alaina, to ku zo, umatti'kunna, in ba ku kyauta ta saki, kyautar da ake biyo mace idan an sake ta, sannan wa usarrihkunna sarahan jamila, in sake ku saki kyakkyawan saki wanda ba cin mutunci babu zagi. Mahallu shahid a nan gurin, manzo Allah an ce da shi ka ce da su fata'alaina umatti'kunna, gashi zai ba su kyauta ta tamattu'i, tare da cewa ko ya ba su sadaki, tare da cewa kuma ya taɓa kusanta su.
Ga kuma abin da Allah ya ce wa mu'minai: ya ayyuhallazina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhun fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. A waɗannan ba taɓa kusanta su ba. To amma bambancin su da waɗancan, ai waɗannan an farlanta sadaki, amma tare da haka aka ce a ba su kyauta ta tamattu. Inda a ce bayar da sadaki na nuna ba za a bayar da kyauta ta tamattu dan me za a ba su? Ina fatan kuna fahimta. Dan haka dai kyauta ta tamattu'i bisa ga zance mafi inganci ta shafi kowace mace da aka saki, sawa'un miji ya taɓa kusanta ta ko bai taɓa kusanta ta ba, sawa'un sun daɗe ko ba su daɗe ba. Kuma hukuncin ta bisa ga zance mafi inganci wajibi, domin lafazin famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila, famatti ta'ala aw matti'ukunna wa sarrihuhunna sarahan jamila, can ma famalakum alaihinna min iddatin ta'tadunaha famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila, sannan nan gurin wa matti'uhunna alal musi'i qadruhu wa alal muqtiri qadru, dukkan sa fi'il al-amr ne. Fi'il al-amr kuma na ɗaukar shi a wajibi, ba mu da yadda za mu mayar da shi mustahabbi sai in mun samu qarina. In ko babu qarina dole yabqa ala kaunihi wajiban aw dalan ala al-wujub, dole fi'il al-amr a ƙyale shi ya ci gaba da nuna wajibi. Ina fatan kuna fahimta. To da haka duk wanda ya saki mace kenan sai ya bata kyautar ta mutu, kuma wannan kyautar ta mutu gurgudan halinsa. In mai kuɗi ne da yawa, kila wani zai iya bata 100,000, wani zai iya bata 200,000, ba komai ba ne ba cikin dukiyarsa. Mai kuɗi ne da yawa, yana da kamfanoni, yana da motoci, yana da kuɗi a gida da waje, me 100,000 a wajensa, me 200,000, me rabin miliyan dan ya bata wannan ba komai ba ne ba. In wannan shine zai bayar, ba abin da ya ciwon kai cikin dukiyarsa, to dole bayar da wannan. Talaka kuma wanda shi 500 kawai zai iya bayarwa, in ma sama da haka kamar yadda na faɗa da su zai kwanciki, to sai bayar da wannan a hakura. Ita ma ta san Allah ya ce alal musi qadruhu alal muqtiri. Ai da kajin al muqtiri ka san ba lafiya yake zaune ba. Al muqtiri qadruhu mata'an bil ma'ruf. Ubangiji ta Allah ce mata'an, wata kyauta ce da za a bayar bil ma'ruf ta hanyar da ta dace a shari'ance, daidai ruwa daidai tsaki. Haqqan alal muhsinin, haƙƙi ne da Allah ya wajabta akan masu ihsani. Da wannan ne malikiya suka ce tamattu'i din ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. Aka ce saboda me? Saboda suka ce a nan ya ce haqqan alal muhsinin, a can gaba ya ce haqqan alal muttaqin. Suka ce ai ba kowa ne muhsini ba, ba kowa ne muttaqi ba. Muttaqi da muhsini ba su da yawa cikin mutane. A ce kenan mustahabbanci ne ka zama muhsini, mustahabbanci ne ka zama muttaqi. Sauran malamai suka musu rabbi suka ce a'a, ai ko in san samu ne kowa ya zama muhsini, kowa ya zama muttaqi. Babu ko yadda za a yi ka zama muhsini din ko ka zama muttaqi din sai in kana bin abin da aka ce yi, kana barin abin da aka ce bari. Anan Allah ya ce wa mati uhun da to sai ka bayar dan ka zama muttaqi din ko dan ka zama muhsini din. Ina fata mun fahimci wannan. Sai aya ta gaba Allah ce
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير.
Wa in tallaqtumuhunna, in ko kun sake su ne min qabli an tamassuhunna, kafin saduwa da su, wa qad farartum lahunna fariida, amma tuni kun riga kun farlanta musu sadaki, an san sadakinta naira 10,000 ne ko 5,000 ne, ka riga ka biya sadaki ko yana nan akan ka a matsayin bashi, amma an san nawa ne, gashi kuma an ɗaura aure, baka riga ka sadu da ita ba sai ka sake ta. To a irin wannan yanayin menene abin da za ku yi? Sai Allah ce fa nisfu ma faradtum, abin da ke kanku shine ku bayar da rabin abin da kuka wajabta na sadaki. Ma'ana idan mutum ya auri mace bisa ga sadaki naira 10,000, an ɗaura aure an biya sadaki, ko kuma aure ana bin shi bashin sadaki, sai kuma ya zo sake ta kafin ya fara saduwa da ita, ɗaura aure kadai ya tabbatar mata da rabin sadaki. Da haka yanzu ba zai ce a bashi sadakinsa gaba ɗaya ba, sai ya ɗauki rabi sai ya bar mata rabi.
Ina fata an fahimta. Inda a ce ya taɓa saduwa da ita, to ta ci dukkan sadaki gaba ɗaya kenan. Amma tunda bai taɓa kusanta ta ba, shikenan tana da rabin sadaki. Shine fa nisfu ma faradtu. Illa an yi afuna, sai fa in su mata din sun yi afuwa. Ta ce ta yafe maka ga sadakinka gaba ɗaya, to wannan tunda ita ce ta ga dama ta yafe, sai ka karɓa. Wannan ga wadda take mallakar al'amarin kanta kenan, babbar mace mai wayo mai hankali. Aw ya afuwa alladhi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma wanda a hannunsa igiyar daura aure take ce ya yafe. To wannan ma idan wanda a hannunsa igiyar kulla aure take ce ya yafe, to shi ma nan gurin yafe wasu ta tabbata. To malamai sun yi saɓani, wane ne allazi bi yadihi uqdatun nikah? Abdullahi dan Abbas yana ganin allazi bi yadihi uqdatun nikah shine waliyuz zawj, waliyuz zawja, wato alwalin mace. Idan yarinya ce karama sai ta yafe da kanta, in ta ce ta yafe ga sadakinka duka shikenan. Idan babba ce wadda ba karama ba, a'a wato idan babba ce kai sai ta ce ta yafe da kanta shikenan. Amma idan karama ce to shikenan sai mahaifinta ya yafe a madadinta ko alwalinta ya yafe a madadinta, shine au ya afu allazi bi yadihi uqdatun nikah. Waɗansu malamai suka saba wannan fahimta ta Abdullahi dan Abbas, suka ce allazi bi yadihi uqdatun nikah shine az-zawj, miji, dan shine a hannunsa kullu aure yake. An fahimta ko? Ma'ana idan mace ta ce ta yafe ga sadakinka gaba ɗaya, shikenan ya halatta ka karɓa duka. Amma idan kai kuma ka ce na yafe, kai miji a madadin ka karɓi rabi, sai ka ce a'a ta riƙe duka ma kai ka yafe, shi ma wannan ya halatta. To ɗaukan ayar a wannan tsarin shine zai fi bayar da dama na ya shafi ɓangaren mace da kuma ɓangaren miji. Illa an yi afuna, sai in mata sun yafe, aw ya afu allazi bi yadihi uqdatun nikah, ko in miji ya yafe. A jumlace dai a taƙaice abin da ake nufi a nan gurin shine idan mutum ya daura aure da mace a bisa ga wani sadaki sananne, sai mutum ya zo ya sake ta kafin ya fara kusantar ta, to ya sani cewa a shari'ance daura aure ya tabbatar mata da rabin sadaki. In 10,000 ne, daura aure ya tabbatar mata da 5,000. In 20,000 ne, daura aure ya tabbatar mata da 10. Lokacin da ya sake ta tunda bai taba kusantar ta ba, sai a dawo masa da 10, canjin sa kenan, ko a dawo masa da 5, canjin sa inda 10 ne bayar. Sai in ta ce ɗauki gaba ɗaya na yafe maka, to ya halatta ya karɓa. Dan Allah ce fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu wa ni'am. Wannan gurin ya zama umumi, sai mu ɗauke shi a can gurin kenan. Ko kuma shi ya ce a'a, tunda dai ni ne na ga dama na saki dun na bar mata, to shikenan. Bayan ta ce to na gode, sai kuma ta ce to kyauta ta tamattu'i fa, tunda a ce wa matti'uhunna alal musi qadruhu wa alal muqtiri qadruhu mata'an bil ma'ruf, tunda wancan daban wannan daban. Ina fata an fahimta. Ba wani na'am na'am, duk sai kun biya. Dan ba wanda yake biya, kowa kawai sai dai mutum ya kore ta, ya ce kawai ya kori kura su zo su kwashe kayan ta. Ba haka mutane suke ba. Saboda haka wannan shine ka'idar ke. Yanzu dan Allah a cikin wannan tsari wanda muke karanta tun daga jiya zuwa yau, musulunci gata yayi wa mata ko tursasa musu? Gata sai ke ce musu. Da haka a nan gurin abin da ya kamata duk masu cewa masu da'awar yancin mata su kula, su kalli dokokin Allah, ayoyin Alqur'ani da hadisan manzon Allah, irin yadda suka yi wa mace adalci, suka yi mata insafi. Kar su kalli ayyuka na ɗaiɗaikun waɗansu bara gurbi cikin musulmai. Dan wani mutum ya azabtar da matarsa, dan wani mutum ya zalunce ta, dan wani mutum ya yi duk abin da ya yi wanda ba ayoyin Alqur'ani suka goyi bayansa ba, ba wai hadisai ne na manzon Allah suka bashi lasisi ba, shikenan sai a jingina musulunci a ce musulunci ya tursasa wa mace ya ci mutuncinta. A'a, wani bara gurbin musulmi ya ci mutuncin mace, amma musulunci bai goyi bayan abin da ya na zalunci ba. Inda ana aiki da shari'ar musulunci a ƙasa ta ɗauka al'amarinsa zuwa ga amirul mu'minina ko zuwa ga wanda yake a madadin amirul mu'minina, ta kai kotun musulunci, dole za a kwato mata haƙƙinta daga wajen azzalumin mijin da ya zalunce ta. To da haka wannan ya kamata su mata su kalla, dan kar a kururuta musu kururuwa irin ta shedan kuma su ansa kiran shedan ba tare da sun farga ba, ce yancin mata, yancin mata, yancin mata. Duk wannan ana so a zalunce su ne ba su fahimta ba. Amma ba wanda ya cuci ya mace a duniya irin bature, ba wanda yake cutar ta yake ci gaba da cutar ta irin bature. Dan yanzu a nan gurin idan yarinya mace tana yawo tana talla a ƙasashe irin namu, tana tallan gyada, tana tallan abinci, tana tallan goro, duk waɗanda suka yi makaranta za su rena mata hankali, sai ai local ce gashi nan tana talla, ai illiterate ce tana talla, ai wace ce da sauransu. To waɗanda suka yi karatu din suka kammala, su kuma sai a rinka talla da su, a yi tallan taya da su.
Ga tayar mota, sai mace ta buɗe cinyar ta kusa da tayar, a ɗauki hoton tayar da motar, sai ka rasa me za ka kalla.